Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallo da sauraro cikin wannan tasha mai tarin albarka, insha Allahu ta'ala za mu tattauna dangane da ƙadiyan Ustaz Muhammad bin Muhammad, nan malami wanda aka dakatar da shi daga karantaswa sakamakon wasu maganganu da yake yi wanda suka tada ƙura a cikin 'yan kwanakin nan. 'Yan uwa masu daraja, biyo bayan dakatar da wannan malami, mun sani malamai na addinin Musulunci da dama suna ta tofa albarkacin bakinsu. A jiya mun yi posting, mun ci karo da bidiyon ɗaya daga cikin malaman matasan malaman jihar Kano, Sheikh wato ainihin Kamis, wanda ya bayyana wasu wato ainihin bayanai da wato ainihin yake da alaka da shi Ustaz bin Muhammad dangane da abin da ya shafi karatunsa da ya yi a wato ainihin wannan jami'a da take Misira. Yan uwa masu kallo da sauraro, insha Allahu ta'ala a yanzu za mu sanya wani ɓangare daga cikin bayanai da shi Sheikh Kamis ya yi, sa'an nan za mu sanya cikakken raddi ko martani da shi bin Muhammad ya yi, wanda a cikin raddin da shi bin Muhammad ya yi akwai wasu 'yan bayanai da muke ganin akwai kurakurai, kamar yadda yake ambaton shi yake tsine masa albarka. Abin bai kai ga haka ba, ko da ya kasance ya bai yi amfani da wannan aya da ka karanto ba da Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. In bai yi amfani da wannan aya wajen yin bincike a lokacin da wasu suka kawo masa waɗannan bayanai, waɗanda bayanansa yana nuni ga abokan karatun shi Ustaz bin Muhammad suka bashi wannan labari har ya zo ya yi wannan bayanai. Ko shakka babu, babu ja, muna kyautata zaton waɗannan takardai ko kuma wato ainihin kati da sauran takardu na littattafai da shi kansa Ustaz bin Muhammad ya nuna kan shaida da yake nuni ko yake ishara da lallai ya yi karatu a wannan makaranta da shi Sheikh Qasim yake gwada ma yake Sheikh Kamis yake gwada cewa kwata-kwata ma bai ma shiga makarantar ba, bai ma yi karatu a wannan makarantar ba. Babu laifi mu sanya muku cikin wannan bidiyo, in mun samu dama za mu yi tsokaci ko sharhi game da shi wannan bayanai da ya yi insha Allahu. Ga takaitaccen bidiyon nan ba tare da ɓata lokaci.
Allah ya cewa cikin littafinsa mai tsarki, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Allah yake cewa ku mu'minai, idan fasiki ya zo muku da bayani ku yi bincike. Duk girman mutum, kowane ne shi, duk matsayin shi a cikin al'umma, in ya zo da magana bincike ake yi. To wannan Sheikh Muhammad Alhamis ne kowa ya sunan shi, ya fito ya yi fasikanci, ya zama makarici a idon duniya, kuma ya ji kunya, kuma ya mana ƙarya, kuma Allah ya tsine masa albarka. Allah ya tsine masa albarka. Wallahi tallahi ba kai ba ka ji kunya. Kai kake kata da mutane Alkur'ani fa, amanan addinin mutane sun ɗauka sun sa shi a hannunka. Ashe kai fasiki ne, fajiri ne, maƙaryaci ne. To Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka. Ka zo kana ta ƙarya, ka ce ba mu yi makarantar ba ma, ba mu kaza ba, mu kaza ba. To jama'a da yawa sun nemi magana. To abin da ya sani magana guda ɗaya ne. Wallahi mutane suna ganin ka da kirma da kima da mutunci. To idan na bari bidiyon aka ci gaba da yaɗawa, kiman ka ne zo zube a ƙarshe. To gwaran maka tambayi ko Allah zai sa ka ji tsoron shi ka dawo ka jinye wannan ƙaryan banzan da kake kana aikata kana yi. Yanzu wannan ita ce ID card ɗinmu na makaranta, kowa yana gani. Ga ta nan, ga shi nan ID card ɗinmu na makaranta ke, wanda kuma za mu ɗauko hoton shi mu sa kowa ya gani. Sannan na biyu, ga maddojin da muka yi a makaranta, ga shi nan kowa yana gani. Ga ta nan dai da abun nan ɗin Azhar, ga ta nan. Wannan duk takardun da muka yi ne a karatu a cikin Azhar, a cikin kulliya Usuluddin. Amma malam, da girman ka, kai da haka ake ƙoƙarin Sheikh Jafar ɗin? Tafsirin Alkur'ani kake, amma kaga kana fasikanci, kana ƙarya. Ina za mu je yanzu al'umma idan zama malamai masu tafsirin Kur'ani su ne fasikai a cikinmu, su ne fasikai maƙaryata a cikinmu, al'umma na addinin mu zai je? Kuma wallahi ka ci amanar su Malam Adam, wallahi ka ci amanar su, ka ci amanar su. Allah ya shirye ka, Allah ya sa ka dawo, Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka. Ni ma ka mamaki, mutane da yawa suna ta cewa magana ba su magana ba. To amma na bari in bidiyon shi da yaɗuwa, wallahi za ka zubar da kimanka da mutuncinka ne. Mutane suna maka kallo.
Cewa ka zo kana musu tafsirin Alkur'ani mai girma, ashe kai fasiki ne, makaryaci ne. Wallahi tallahi ku canja hali, ba dole sai kai magana a kaina ba, ka ci gaba da tafsirin ka yafi maka. Sannan malam, muna tambaya da Allah, Allah malam, ka gaya mana me hukuncin malamin da bai yi azhar ba, ko kuma me hukuncin malamin da bai yi jami'a a duniya kowace ga ciki ba, kuma me hukuncin maganar sa, yi maganar sa za a ɗauka ko ba za a ɗauka ba? Mun kamo ƙalubale da ku da malaman ku gabaki ɗaya, kuna sa mutane shirka. Dalili ku gaya mai me dalili za a shirka a lalura ko maslaha? Kun kasa karatu. Sai dai wannan ya fito ya ce Boko Haram, Boko Haram ai ba hujja ba ne. Wannan ya fito ya ce bai azara ba, wannan ba hujja ba ne. Duk ba shi ake buƙata in Najeriya suke so su ce. Yan Najeriya su ga sun waye, sun daina bautan mutane su kuma bautan Allah. Hujja aka buɗe, qala Allahu qala Rasul. Bai yi asara ba, ba hujja ba ne. Dan Boko Haram ne ba hujja ba ne. Haka Allah ya shirye ku, Allah ya dawo kan hanya.